Gashi Adam A. Zango ya yi katobara, katobarar da zai ba wa mai sauraro abin dariya. Adam A. Zango da kansa ya yi wannan katobara. DHL, dandalin Hausa labarai, tasha mai kawo muku sahihan labarai, ba makonmu sai da zakara. Ku danna mana subscribe, ku danna mana alaman kararrawa kamar haka. Saurara. Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da zuwa wannan channel mai albarka, wato DHL Hausa News TV, dandalin Hausa labarai, tasha mai kawo muku sahihan labarai. Taken mu ba makon mu sai da zakara. Kamar yadda kuka sani, a yau mun shiga wannan kamfani ta masana'antar sarrafa fina-finan Hausa wanda ake kira Kannywood. Kamar yadda kuka sani, wannan shahararren jarumi, fitaccen jarumi da aka sani wanda ake kira Adam A. Zango, wanda kuka san shi a da ana kiran shi Prince Zango, shine ya ƙara yin aure kamar yadda kuka sani kwanakin baya. Auren da ya yi, aure na mata na takwas kenan. Ha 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 ha! Muna taya Adam A. Zango murna ga ya zama jarumi. An ba da dama kai ya auren mata huɗu, amma shi dublin ma ya yi, amma ba a lokaci ɗaya ba, ya saka ne ya aura har mata takwas. Wannan ita ce ta takwas. To, katobarar da ya yi shine muna so mu nuna muku ba wata katobara ba ce irin katobarar da yadda yake nuna kansa yana jin daɗi da matarsa wadda ya aura ta takwas, wadda ita ma take ta alfahari, take nunawa cewa ita auri Adam A. Zango. Sun tafi honeymoon, yadda suke cashewa da kuma irin yadda yake hutawa tare da ita, ba kamar yadda ya a farko da sauran matarsa ba. Akwai wata magana da ya shi Adam A. Zango wanda zai ba wa kowa dariya, wanda yake cewa ita wannan matar tasa da ta aura, daman tuntuni tun kafin ya aure ta yana mafarkinta. Tun da ya auri matarsa ta huɗu yake mafarkin wannan baiwar Allah, yake cewa ko da ita zai aura, sai aka yi katobara ba ita ya aura ba, sai je ya auri mai kama da ita. Abin da ya faɗa ke da ha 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 ha. To, amma a yanzu sai yake cewa matar tashi sai yanzu ya gane wato ita ce daman yake so ya aura. To, kun ji Adam A. Zango ya dan wani dan ƙaramin fim a nan wajen. Mu DHL dole ne mu dariya mu ma, ha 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 ha. Kamar yadda kuka sani, ni ne Dr. Bikas mai DHL, Umar Ahmed Gani, wato mai kawo muku sahihan labarai daga nan. Muna ce Adam A. Zango murnar aurensa da takwas, sannan da wannan katobara da ya yi wadda ya bamu dariya sosai da sosai. Mu karan kanmu muna masa fatan Allah ya sa wannan matar ita ce ta takwas ɗin cif cif, kada kuma a sake sabon na tara, kar kuma abin ya isa har aka yi 12 gabaki ɗaya, wato dozin. Ba ma fatan haka. Adam A. Zango in ma zai yi ƙari, ya kamata ya yi ƙari akan wannan wanda suke tare, wanda ya ce daman ya sha yin mafarkinta, in za a samu huɗu a samu huɗu. So saboda haka Adam A. Zango kun san cikakken jarumi ne wadda mu karan kanmu DHL Hausa News TV, wato ni Dr. Bikas, the only doctor of Kannywood appreciation, that is Umar Ahmed Gani, ina taya ku murna. Sannan kuma ina gaya muku cewa Adam A. Zango zai ba wa mutane mamaki dangane da wannan last aure da yi na wife ɗinsa na takwas ga baki ɗaya. Domin samun cikakkun rahotanni, ko kuma in ce muku ƙarin bayani dangane da irin maganganun Adam A. Zango da sauran aktoci na fina-finan Hausa, wato na kamfanin Kannywood, ya kamata ku biyo mu a wannan channel mai albarka wadda ake kira DHL, dandalin Hausa labarai, tasha mai kawo muku sahihan labarai. Ba makon mu sai da zakara. Duk labarin da ka gani mun kawo muku, tabbata mun kawo muku shine sahihi, sai da muka tace muka tabbatar dangane da haka domin muka kawo muku wannan labari. Faɗa da muke yi muna cewa ba makon mu sai da zakara, mai jin Hausa ya san me muke nufi. Zakaran nan da muke cewa kwai kwanmu, ba wai ƙarya muke nufi ba, muna nufin sahihin labari. Saboda haka ku biyo mu a DHL Hausa News TV ku sha labarai. Ha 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 ha! Domin samun sahihan labarai, kada ku manta DHL, dandalin Hausa labarai, tasha mai kawo muku sahihan labarai. Ba makon mu sai da zakara. Ya kamata ku danna mana subscribe, ku danna mana alaman ƙararrawa kamar haka.